Amincin Allah ya tabbata gare ki ya uwar muminai. A cikin waɗannan kwanaki na wata mai albarka, wata na Ramadan, a lokacin da muke shagalta da bautar Allah, ana azumi, ana zikiri, ana ambatan Allah, a daidai wannan lokaci muna da kuma munasabobi da muke yin su, kamar juyayi na wafatin uwar muminai Sayyida Khadija alaihassalam. Sayyida Khadijatul Kubra ita ce farkon matar da Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya aura, wacce kuma bayan aiko manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ita ce matar da ta fara musulunta. Ba wani mutum da ya riga ta musulunci a cikin maza ko mata banda Imamu Ali alaihi salam. Domin shi lokacin da Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam wahayi, babu wanda ya fara haɗuwa da manzan Allah sai wane ne? Sai Imamu Ali alaihi salam, saboda shi yake kai kawo zuwa gurin manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, saboda manzan Allah ne yake renansa. A wannan lokaci Sayyida Khadijatu salamullahi alaiha ita ce mutum ta farko bayan manzan Allah da Imamu Ali, to kaf a al'umman manzan Allah, a sahabban manzan Allah maza ko mata, babu wanda ya riga ta karɓar wannan addini na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Auren Sayyida Khadija da manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam akwai saɓani. Da yawa daga cikin malamai na makarantar Ahlus Sunna sun tafi cewa ai manzan Allah ya auri Sayyida Khadija yana ɗan shekara 25, amma ita kuma tana 'yar shekara 40, wanda kuma kamar yadda irin su Balazuri ya kawo, kamar yadda wasu malaman tarihi suka kawo. Amma da yawa daga cikin masu tahqiqi, masu bin diddigin al'amura, masu bincike suka tabbatar da cewa lallai fa wannan magana ta cewa Sayyida Khadijatu salamullahi alaiha tana 'yar shekara 40 ta auri manzon Allah akwai alamun tambaya, kuma inda suka kawo dalilai cewa lallai Sayyida Khadijatu salamullahi alaiha inda ta zauna tare da manzon Allah tana 'yar shekara, sun yi zauna da manzon Allah shekaru 25. Don haka a wajen wafatinta wasu sai suka ce a ai ta rasu tana ai ta rasu ta yi wafati ne tana da shekara 60 da wani abu, wasu suka tsakanin 60 da 50. Ala ayi halin, abinda bincikensu ya tabbatar cewa lallai dalilai suna tabbatarwa lokacin da Sayyida Khadija suka yi aure da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shekarunta ba su huce 25 zuwa 27 ba. Don haka ba kamar yadda wasu suka faɗa cewa ta kai shekara 40 ba. Ala ayyi halin, ni a wajena cewa sawa'un Sayyida Khadija shekaru 40 take ko shekaru 25, wannan ba zai tauye matsayinta ba a wajen manzon Allah da Allah ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yana faɗa cewa Allah bai canza mata wata mace da tafi alkhairi fiye da Khadija ba. Sakamakon wasu, akwai wasu daga cikin matan ma'aiki kamar uwar mu'minai Aisha, wanda ummul mu'minin Aisha ita da kanta ta rawaito riwaya, wacce riwayan nan Ahmad dan Hanbali ya rawaito ta a cikin Musnad, kuma masu bincike da dama suka ce wannan hadisi ingantacce ne, cewa tana ganin cewa manzo Allah yana yawan faɗan Sayyida Khadija, yana yawan faɗan Khadija, yana yabanta. Take cewa ai Allah ya canza maka da ni. Sai manzon Allah yake cewa la wallahi ma abdalani Allahu khairan minha. Yake cewa a sam wallahi, manzo Allah ya rantsuwa ya ce wallahi Allah bai canza masa da matar da tafi Khadija alkhairi ba. Ma'ana sai da Khadija ta fi duk matan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Ya faɗi dalilai yake cewa amanat bi idh kafara nas, ai ta yi imani da ni lokacin da duk mutane suka kafirce, wa saddaqatni wa kadhaba nasu, ta gaskata ni lokacin da mutane suka ƙaryata ni. Allahu akbar. Wa wasatni fi maliha idh haramani nasu, ya ce ta Wasa ta bani dukiyarta, ta taimaka min, ta rarrashe ni da dukiyarta lokacin da mutane suka hana ni dukiyarsu. Warazaqani Allahu minha wa warazaqani Allahu minha auladan. Allah ya azurta ni da ‘'ya'ya daga Khadija, idza haramani auladun nisa'i, lokacin da ni kuma mutane suka hana ni ‘'ya'yan, wato suke ganin cewa ba za su ko ba ni auren ‘'ya'yansu ba ko wani abu makamancin haka. Lokacin da mutane suke ganin kamar ba shi da shi, sai da Khadija salamullahi alaiha da dukkan irin matsayinta sai ya zamanto ita ta fifita ne. Sannan wani hadisin yake cewa ai musulunci ma ya kafu ne da dukiyar Khadija da takobin Ali alaihi salatu wassalam. Sai da Khadija ta yi wafati ranar 10 ga watan Ramadan a zance mafi inganci a wajenmu. Sannan kuma manzon Allah ya shiga damuwa da baƙin ciki da ƙunci saboda ya rasa jigajigai guda biyu. Jijjige na farko shine wane ne? Abu Talib, Allah ya ƙara masa yadda. Abu Talib alaihi salam, wanda ya kasance yana hanawa a cutar da manzon Allah. Ba a iya samun kaiwa ga manzon Allah ba sai bayan wafatan Abu Talib. Wata riwaya ta ce ai a wata 3 da kwana 35 ne tsakanin wafati na Sayyida Khadija da kuma Abu Talib. Ma'ana Abu Talib ya yi wafati kafinta da kwana 35. Wasu riwayoyin sun dai tabbatar da cewa na'am, Abu Talib ya riga yin wafati sannan Sayyida Khadija ta yi wafati, amma dai duk a cikin shekara ɗaya ne, a shekara ta 10 bayan aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Annabi ya shiga damuwa da baƙin ciki domin me? Ya rasa jigajigan kare addini, ya rasa manya-manyan mujahidai masu jihadi fi sabilillahi, ya rasa manya-manyan garkuwoyi da suke masa garkuwa a wajen isar da wannan sako na Allah ta'ala. Har Annabi ya ambaci wannan shekara amal huzni, shekarar baƙin ciki, saboda ya rasa amminsa Abu Talibi, sannan kuma ya rasa matarsa Khadija sallallahu alaihim ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.